Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba, tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri na mai farin jini, shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shiri ne wanda kuke turo tambayoyinku inda shehin malamin namu Malam Hamza bin Isa yake amsa muku. A yau ma muna tare da shehin malamin namu wanda kafin mu kai ga karanto tambayoyin naku, malam zai sallama da ku masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To tambayar ta farko take cewa, malam, na auri matata, ina son ta sosai, amma ita ta fi son tsohon saurayinta a kaina saboda ya yi min asiri tun kafin na aure ta, gashi ma yanzu tana matsayin matata.
To bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma badu, to lallai cewa ta fi son tsohon saurayinta ko ya yi asiri ko bai asiri, wannan zargi kake yi, tunda ba shi ya zo ya faɗa da bakinsa ba cewa ya yi asiri, saboda haka kar kai hukunci akan wannan. Amma dai aure ana gina shi ne akan soyayya. Allah ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Yace ku aure abin da kuke so daga cikin mata wanda kaga kana so. Haka ana gini ne akan soyayya kafin a yi aure, domin ita soyayyar ita ce danƙon zaman auren. Idan babu soyayyar, zaman auren baya danƙo ko kuma ce baya daɗewa. Tun lokacin da zaka aure ta ka fahimci ta fi son tsohon mijinta a tsohon saurayinta, tuna ganin kamata ce ka haƙura da ita tun a wancan lokaci, kuma ka daure dai ka zo ka aure ta kuka ci gaba da tafiya. To kowa ya sai rariya ya san sai ta zubar da ruwa. Yanzu aka yi ta ganin wasu abubuwa tana yi ma ba daidai ba, kuma sai ka ce asiri aka yi maka, asiri aka yi mata. Ba wani asiri da aka yi mata, gaskiyar magana, in dai ba ya tabbata ƙarara shi wanda ya asiri ne ya faɗa ba. Yauwa, saboda haka maganar asiri duk ba shi ba ne ba cewa kowa mata asiri aka ci gaba da zama da ita. Kaga za ka zauna da ita, kana rarrashinta, kana kyautata mata, kana mata 'yan saye-saye, kana kwantar mata da hankali, abubuwan ka kalli me yake so wanda za ka riƙa yi mata har ka kwantar mata da hankali. Amma kar ka yi mata zancen wancan tsohon miji, kar ka zage shi a gabanta, kar ka ɗauko maganarsa, ba ruwanka. In ta yi maganarsa kar ka shiga ciki, domin duk faɗan da za ka yi da shi ko ka zage shi ko ka kushe shi, to abu ne da zai ƙara dama maka, zai dama lissafi ne ya ɓata gidan gaba ɗaya.
Tunda har ka aure ta, to ina ganin ka lallaba ta ku ci gaba da zama da haka. Allah ya taimake mu, ya mana muwafaka. Na'am.
Amin. Wannan ta ce, assalam malam, tambaya ta ita ce menene hukuncin matar da ba ta girmama iyayen mijinta?
To wannan bata kyauta ba ƙwarai da gaske. Yana daga cikin haƙoƙin da malamai suka sanya, wato haƙƙi na miji akan matarsa ta ringa girmama iyayensa. Ba ma iyayensa ba, har da 'yan uwansa waɗanda suke musamman da suke manya ne, ba wanda ta girma ba, wanda suka girme ta. Ko da yayu ne na wato ainihin miji da iyayen miji, ta rinka mutunta su, tana girmama su. Ba haƙƙi ne kai tsaye ba, amma yana taimakawa wajen ƙara danƙon zamantakewar auratayya. Domin duk mutum da ya ga kina gaida iyayensa, kina gaida uwa, kina gaida uba, kina kyautata musu, ke kike sawa ma ya yi musu wani abu na alkhairi, to za ga ya daɗa riƙe ki da kyau ƙwarai da gaske. Saboda haka amma kina zagin uwa, kina zagin uba, kina zagin yayu, ga auren ba zai daɗe ba ƙwarai da gaske. Saboda haka ya kamata in kika duba, in a nan ƙasar Hausa kike, to in kika duba mu a nan ƙasar Hausa ana mutunta iyayen miji a baya. Zaka iyayen miji ko sunansu ba a faɗa, ba a faɗa sunan uwar uba, ba a faɗa sunan uban miji. Wayannan duk sunansu ma ko a ɓoye ko a wani gurin ko mun tsufa ba a faɗa sunansu. A ce ai mai babban suna ne, gashi gashi ga irin matsayin da yake da shi. Saboda haka ina baki shawara ki kula ƙwarai da gaske. Allah ya taimake mu. Na'am.
Wannan ya ce, assalam malam, tambaya ta a nan ita ce na yi aure ba tare da sanin iyayena ba saboda sun hana ni, sai na je na yi auren a bayan idonsu saboda matar da zan aura ba ta da tarbiyya kuma ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Hakan ya sanya suka hana ni aurenta kuma har mun haihu da ita. Malam, menene hukunci na?
To hukuncinka dai ka saba wa iyayenka, shine babban hukuncinka, ka saba wa iyayenka. Kuma bai kamata mutum ya saba wa iyayensa ba. Suna son ka samu kyakkyawar tarbiyya a gidanka, a samu gida mai kyau. Kai da kanka ka tabbatar mata ba ta da tarbiyya, to yanzu zaka zo wajen su kana kukan tarbiyyar ta ne bayan ka aure ta? Kaga babu. Yanzu duk abin da ta je ta aikata wannan matar, kaga ba za ka yi kuka a kansa ba. To da haka tunda ka riga ka yi, yanzu ka je ka nemi yafiyar iyayenka su yafe maka, su gafarta ma akan wannan saba musu da kai. Allah madaukakin sarki yana cewa wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Kar ka kushe iyayenka, kada ka ce musu kai kada ka kyare su a wajen magana da su. Wa qul lahumu qawlan karima. In za ka yi magana da iyayenka ka gaya musu magana mai daraja, magana mai karamci. To yanzu gashi sun ce kar kai, ka zo ka yi abin nan, ka zo ka yi. Hadisai da dama sun tabbatar mana da haƙƙin iyaye, uwa da uba suna da haƙƙi akan wato ainihin ɗansu da yake kai. Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Cewa ka kyautata wa iyaye, iyaye kyautata musu ake yi. Wajibi ne mutum ya kyautata wa iyayensa. To amma duk da haka sun ce ka bari, yana daga cikin kyautata kai biyayya gare su. Sun ce ka bari, ka ce ba ka bari ba, ka zo kuma ka aikata, ka zauna haka. Menene da matar da dole sai ka aure ta? Iyayenka sun ce kar ka aure ta, kuma ka san matsalar da ta sa suka ce ma. Ba wai kalar ta ce ba sa so ba, ba tsawonta suka rena ba, a sun rena tsarin tarbiyyar ta ne. Yanzu idan Allah ya jarabce ka, ƴaƴanka suka zo suka zama lalatattu, ba za ka abin nan ɗin kowa ba, kai ne ka saba iyayenka. Sannan kama tudini tudana, zai wahala wannan saba iyayen naka da kai, kai ma ba saba ma ba. Abu ne da yake nuna za ka samar wa mutane wata zuriya in ba dace al akai ba, wadda za ta zama annoba a bayan ƙasa. Me yasa haka? Saboda kai ka saba iyayenka, ita ma ba ta da tarbiyya. Ku zo ku haifi wani, kuna zaton zai shi kuma zai muku biyayya. Kaga wanda za ku haifa shi ma ba lallai ya muku biyayya ba. Ta yiwa shi ma ya saba wa nasa iyayen, ku kenan uwa da uba, shi ma ya burtuma. Kaga an sake samun ci gaba na rashin tarbiyya a cikin rayuwa. To Allah ya sauƙi ya kuma kiyaye mu.
To masu kallon mu, shirin Rabin Ilimi ake saurara kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Matashiya TV. Lambar turo tambaya wanda malam zai amsa muku ita ce 08096399266. Kafin ma ɗora a shirin namu Rabin Ilimi, Za mu je hutun rabin lokaci mu dawo.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To masu kallon mu, barkamu da dawa. Wanda ya ce, "Salam malam, matata ce ta yi ɓari tsawon wata ɗaya, jini bai ɗauke ba, sai dai wani lokacin yakan jini bai ɗauke ba har tsawon wata ɗaya, sai dai wani lokacin yakan ɗauke da magariba ya tsaya zuwa wannan asuba, wani lokacin ma yakan kai ƙarfe 3 na rana. Malam, mijinta zai iya kusantarta a wannan hali?"
To, tunda bari haihuwa ce, za ta zauna ne tsawon kwana 40 tana bibiya, ba wata ɗaya ba. Domin jini bari haihuwa ake sa shi a matsayin haihuwa yake. Haka za ta zauna ne, daga nan kuma sai ta nemi magani. Idan Allah ya sa ta dace ta samu magani, sai ta warke abinta, ta ci gaba da gudanar da abubuwanta na ibada. Wannan shine abin da yake a ka'ida kenan. Allah ya taimake mu. Na'am.
To wannan ya ce, "Malam, wanda ya yi rantsuwa da Alkur'ani mai girma akan ƙarya, malam, za akwai wani abu da zai yi Allah ya gafarta masa?"
To, na farko dai ba a rantsuwa akan ƙarya. Ko da da Alƙur'ani ne ko da Allah za ka rantse kai tsaye, ba za ka rantse akan ƙarya ba. Wannan ka yi laifi ƙwarai da gaske. Manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana halifan falyahlif billah. Duk wanda zai rantse ya rantse da Allah maɗaukacin sarki. To sai kuma ka rantse da Alƙur'ani, duk da wasu malamai na ganin za a rantse da Alƙur'ani domin Alƙur'ani siffa ce ta Allah maɗaukacin sarki. Ba da gayan Alƙur'anin wannan gidan nasa ka rantse ba, ka rantse ne da abin da ke cikinsa ko ma'ana Alƙur'anin da ita kake rantsuwa. To shi kuma Alƙur'ani zancen Allah ne, zancen Allah siffar Allah ce, siffar Allah Allah ce. Haka kaga ka rantse ne da Allah in ka rantse da Alƙur'ani. To amma sai zama kuma baka aikata abin da ya kamata a ce ka aikata din ba. To akwai kafara kenan akan ka tunda ka rantse kuma baka aikata abin da ya kamata ka aikata ba. Wannan rantsuwar ka ta yi, wanda ya rantse da wannan yayi, amma in bai cika sa ba to ana bin sa abin da ya rantsuwar a kansa, akwai kafara a kansa, dole sai ya riga ya yi. In kuma ya riga ya aikata abin da ake buƙata, to alhamdulillah, ya yi abin da ya kamata ya zama wanda shi ake so ya yi, saboda haka babu wani abu a kansa. Muna fata Allah ya mana jagora, ya sanya albarka, ya taimake mu. Na'am.
To masu kallon mu, duka duka a nan wannan shiri namu na wannan mako ya zo ƙarshe na Rabin Ilimi. Sai wani makon za ku ji mu tare da wasu tambayoyin naku da kuka turo mana, inda shehin malamin namu zai amsa muku. Amma kafin mu rufe, malam zai yi sallama da ku masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To a madadin abokan aiki, Masauda Abdullahi ce ta sa da ku, ni Yahaya Bala Fage na karanto nake cewa mu kasance a wani makon.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.